Ina mijinki, ina yaranki, sai abin da ke ga dama shi za a yi.
Almakiyu Enterprises ke gabatar da shirin Ragayar Dutse.
Idan kika sake kika yi wani abu wanda ya so samun zuciya, wallahi tallahi sai na mai da ke mujiya a garin.
Zukatansu akwai gwiɓa cike dam, kuma a haka suke tare da sunan soyayya. Sai kawai shi gogon nata ya gano wani mai dukiya, suka tsara shi da ita cewar ta je da tsarin aurensa. Aka yi hakan, hakan ta yiwu.
Kuma
Kuma ne?
Shiri cikin shiri, ma'ana sai sun mai da shi alaba ku mu samu. Tsarin wasu fetsatsun masoya biyu kenan a cikin shirin Ragayar Dutse, kashi na ɗaya da kashi na biyu.
Kai ka ga ƙirar da Allah ya yi maka, ka ga ta taɓurzan da muke da 'yan mata a kanka.
Da ya kai kai ce sai da ya barin wasu tukunyaye ta cikin ragayar fasfas bisa kan dutsen sai fashewa. A bar ku haka sai kun kalla Ragayar Dutse, kashi na ɗaya da kashi na biyu.
Zuwa ke sa nishaɗi, alƙawari na ba zan aje ba. Na tabbatar da ƙauna da gaske nake, ba wargi ne ba.
Nutsuwa ke sa nishaɗi, alkawari na ba zan ajewa. Na tabbatar da ƙauna da gaske nake, ba wargi ne ba. Masoyi kai tunawa kan ƙaunar ka na samu jiya. Ƙauna wata ba kurewa mai asali cika ce guda ɗaya.
Mafarki ya zamo gaske, madalla na yi niyya.
Mafarki na ka baya wucewa tun da gidanka ne ban bari ba.
Ragayar Dutse.
Amma mata ta ce fa.
Ko mata uwa ce?
Yau da gobe tasirin sharrin shiri ya shiga ba fita. Sun yi abin da suke so har sun ɓadda shi daga doron ƙasa. Ashe shi saurayin ya fita mayatar su. Bai tsaya nan ba, ashe itan kuma yake harin kawarwa don handame dukiyar. Iye, ashe itan ma shi take fako don hantsilarwa ta yi ɗare-ɗare su kuwa bisa kan dukiyar. Ku siyo shirin ku kalli irin dabarar kowanne cikinsu da mayatar su kan dukiya, kuma haɗarin kanwa ya faɗa. Ragayar Dutse, kashi na ɗaya da kashi na biyu.
Ya aka shigo?
Garin masoyi yana nisa ne.
Ragayar Dutse. Umarni Ɗayyabu Jibril. Za ku yi kallo na musamman, ku dai ku nutsu ku ankara. Shirin Ragayar Dutse kashi na ɗaya da kashi na biyu na nan tafi.
Waye wannan?
Ahmad da wata umma.
To yau ya zama ubanka.
Najam Studio ke gabatar da sabon shiri Majanyi. Baya ba ta gani kasantuwar rashin juyin fuska. Ɗanta guda ɗaya ne cikin rabanta, kuma sai ta kasance hazika fannin kasuwanci.
Ta ɓangaren business kuma za ki iya joining venture.
Allah.
Tsakanina da kai maganar mutum su ɗaya.
Ta gawarta, sannan ta san jama'a fal sanadiyar zuwa da komowa. Tuntuɓan kauce da hange ta hango sirrin da kan dafa mata zuciya ko ganin tsiraici. Me yasa ko aka ce hakan nan? Nan ɗin za ku bincika a kasuwa. Shirin Majanyi kashi na ɗaya da kashi na biyu.
BP is very high.
Wallahi gwanda hawan jini ya kama ni, san a hawan jini ya nake da wannan halin da nake. To ai laifinki ne. Laifinki ne.
Majanyi wani sabon shirin Hausa ne da ya yi rubutu aka tsaro yake bayani kuke gani cewar shekarun wanda ta matowa da ƙauna ƙalilan ne, kumewa da fashin goshi bisa tuntuɓan cewar ashe da shi da wanda take wa kwarkwasar akwai akwai kuwa. Ku nemi shirin dandali Majanyi kashi na ɗaya da kashi na biyu.
Majanyin zuciya da ta sai ya sani ɗawainiya. Na kwana cikin duhu, haske ban hango shi ba.
Majanyin zuciya ratayar sai ya sani ɗawainiya. Na kwana cikin duhu, haske ya ban hango shi ba. Ɗana na yau kira lafazi na saurara kaji. Mai gida babanka ne amma baya mini agaji. Na zamo tamkar ya fankuwa mai aure san ba miji. Tun bayan haihuwar ka mahaifinka bai doshe ni ba.
Ta yi nauyi, ku zo ku janye ta da azama. Sai suka ce da me za su janye ta, tafukan hannun su kar su salube.
Sai aka yi musu tuni cewar ku je kasuwa ku ce a ba ku majanyi shine batunsu. Majanyi janye tudu na baya gane gane, kar ku sake a ba ku labari.
Halin ki na yaba, zan yi ki marhaba.
Halin ka na yaba, na yi maka marhaba. Lale da marhaba lale.
So majanyi na zuciya na tayar so ɗawainiya. Kirai yake hari ki sanya mini zuciya.
Injiniya Nura Muhammad.
Duba masoyiya akan tunanin ki na mato.
So majanyi na zuciya.
To kin dai ji bayanin da muke gani. Bayan an yi aure insha Allah za ki ci gaba da karatun ki.
Allah?
Insha Allah.
To na gode.
Da bayan haka ma in kin gama har aiki ma zan bari ki. Insha Allah bayan makaranta.
Ta kai ka sa ta wancan makarantar da za ka ƙara sa ta a wata?
Shi kuma wannan waye?
Dan uwana ne.
To bar nan wurin, ni baka san ni ba ko? To bar nan.
Saboda Allah na me amfanin wannan? Ya kake wulaƙanta ni a gaban mutane saboda Allah?
Ke ba ni son zancen banza eh? To wai tsaya ma, ni ne isa baki suna ne? Akan
Ni dai gaskiya wallahi bana son irin wannan abun, bana so, na gaya ma bana so, ba sai ba bana so.
A'a, irin wannan abun ne baki so ko ni ne baki so? Kin san ba zan ji daɗi ba kina zuwa da mutane ƙofar gidan nan, kin sani ko?
Yaya, yaya, haba.
Kawo wasu ne take zuwa take tsayaudawa nan wurin.
To sai aka yaya?
Kawo ba.
Kai. Wai kai, wai kai dakata. Kai duk abin nan da ake kana so ka ce mun wai dama kana harajin wannan yas.
Kawo fa baba na faɗawa na ce ni fa ba ni fita daga gida. A banni da wannan yarinyar kawai ta ishe ni, ni fa kawo.
Ka gaya wa yaya wannan magana?
Na faɗa masa. Kawo ni da nace ba ni fita daga gida kuma.
To ai shi kenan ka bar mun magana.
Kaji? Amma ka daina firgita mata jama'a. In abin da suke kawo ba da shi ake zawo ki dan ce bai da ci kwa kana lafiya.
To ai ka zuciya ce ba ta so. In na ji su suna magana sai in ji zuciyan ba ta so kuma.
To sassana kai. Ranko ne ai dangin goro ne, kai ya fa masa ruwa. Eh, ka ci to?
Ai hayaniyan su na jiyo ba daɗi nake
Mu je, zo mu je ka ci abinci, mu je. Eh, mu je a ci abinci. Ai a hankali ni san.
Ku yi a hankali. Eh? Ba fa ku ci abinci? Na mara.
Sannan ba ki haka ba.
Baka faɗi albishir ɗin.
Ga albishir ɗin da zan miki. Komai na bikin wannan kayan ɗaki, falla, komai, gado, katifa, komai an gama.
Allah! To shi ke na ji daɗi. Na gode.
Kina iya gaya masa kwantar da hankalinsa, ba komai. To yana kina kallon gida, ko gida za ki shiga ne, na kaman baba ya dawo.
Eh wallahi.
To shi ke da bari za mu tafi zuwa an jima dai za mu haɗa da
Na gode. Zan je gaya Umma.
Wani irin asibiti baya nan? Wannan baya nan, ku bari ya dawo mana.
Ki bari a kai ta asibiti mana, tana jin jiki tun jiya. Bari a kai ta asibiti ya so duk abin da zai yi ya dawo ya.
Au, duk abin da zai ya zo ya yi. To shi ke, to shi ke, to shi ke. Ke kanki ba kin sani ba kike da ba da saurin goyon baya abu da ita ko?
Koma mayafina.
Yaya, yaya, yaya haka kuma za a karya ta?
A je mana.
Amma kar ki manta, gashi na je na samo taba-taba a matsa mata.
Na ce a bari ka dawo. Idan ka dawo in ya so sai a kai ta asibitin. Tunda yanzu zamani ya riga ya canja sai
Ga taba-taba na je na samo a matsa mata ta sha. Duk wa'inda ke da kika asibiti kika je? Duk mata da take haihuwa ana kai su asibiti.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan jike-jiken Gaskiya wannan lokacin dole ka yarinyar nan asibiti. Tun jiya yarinya na abu ɗaya.
Ke fita ido na. Fita ido na.
Amma kuɗin ne baka da shi, ni na ɗauki.
Zan ko kwaɗa maki mariya. Za a yi ta ƙari barin ga maki. Kake mun rashin kake mun ɗiba albarka. Ba wata tsiya bace, kanwar uwa ce. Ina tabbatar maki. Ko ita gogon ta shigo gidan nan, wallahi sai ta gaida mata yau.
Eh to, kana da haƙƙi akan matanka.
Kin san
In ba ka ga abin da zai hana ni fita da ita asibiti ba. Amma duk abin da ya samu yarinyar Dan Allah ku same ta.
Aure ne. Aure ne.
Duk abin da ya same ta.
Aure ne.
Allah ya sauke ta lafiya.
Koren haka zaki faɗi. Ai sai nake ta yawo wace ke ma ba ki samu gidan zama ba. Mai mun da ita ɗaki. In kin ga mai mun da ita ɗaki ke kuma mai surutu cewa ke kika ce kika yadda. Kada cin banza da cin wofi. To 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 to. A ɗaki.
Salamu alaikum yaya. Sannan Daga gidan Habiba ne.
Ya na ganki haka a birkice?
Gaskiya yarinyar nan ba ta da lafiya. Ba ta da lafiya sosai. Wai shi ne na ba mijinta shawara akan ya kai ta asibiti, mutum nan ya kinka kasa ya ce sam shi ne.
To sai a yi ta ajiyar mutum a cikin ɗaki ba za
Kar ku juya mun kace da Allah. Shin lafiya ne ba ta da shi koko na kuda take?
To na kuda mana. Na kuda yau kwana 2 abu ya ki ci ya ki cinyewa.
To na kuda kuma shi ne rashin lafiya? Ke kinga. Wallahi ki jawo 'yar uwarki kunni. Kada ka ga yarinya aure.
Malam, abin da take nufi.
Wallahi. To haka ka.
Kubra!
Waye ke nan?
Ni ce nan, ni ce Kubra.
Na'am.
Da Allah ki zo.
An fa abin da
Kin ga yaron nan, dan Allah yau kwanansa 3 bai ga ruwa ba a jikinsa. Ki dan kama shi ke masa wanka mana, dan Allah ki dan shafe shi da dan mai ko ya dan ya haske.
Wani da?
Gashi nan, gashi nan. Kai ka zo ka je a maka wanka, dan Allah ki dan sa ruwa ki zafi ki maka.
Ba zan yi ba.
Ko me dalili?
Na ce miki ba zan yi ba, saboda yadda aka auro ki haka aka auro ni. Ba ban zo cikin gidan nan ba.
Au. Ki ma dan wanka shine ba za ki ba?
Ba zan yi ba. Ba zan yi ba wallahi. Yawwa, ga gandare miyar budurwa ba za ki sa ki wa ɗanki.
Ke ki gala dakata. Ka ji kare wa mahaifiya ta rashin kunya. Wallahi tallahi gogo ke ki gale ta. Billahi lazi ki banni ni da ita. Ke zan biki rashin mutunci.
Faɗa miki mai. Faɗa miki mai.
Alo tsiya alo danja mara kunya fitsararriya, sa'anninki suna can daga masu ƴaƴa ku sai masu ƴaƴa, kina nan kina rigima da matan babanki.
Har wani takama kike da shi a cikin gidan nan?
Dole.
Ni tun muna saurayi da budurwa da jajayen sawayen mu tukunna ya auro ni. Ki jin gaya miki muke tare da shi, ba yanzu da ke kika kwashi tsoho sa'an ƴaƴansa ga su. Kika zo kika zauna da shi shine kike wani takama cewa nake aure miji, kuma dole ki bauta ƴaƴansa tunda kika aure mai ƴaƴa da yawa. Na ce burge ne da ke aure tsoho.
Tsaya malam.
Ni in ga
Samu ita ma tsohon ishin shi na ta hansai, ni gwanda ni na samu gashi na kuma ina yin yadda nake so a cikin gidan. Kina ji na? Kin san ba za ki bauta ƴaƴan nan ba, ki fita da ki bar gidan nan. Za mu auro wata ta bai gurbin.
Au, ke ai ba ke kike aure na ba. Ai kuma sai da gora ake mowa.
Kana kin da kin abun kunya. Abun kunya ta fara da ya cikin ki. Ya mun shiru da Allah. Kina fada da ya cikin ki. Yau ke yanzu ba ki ci kunya ba a ce ana jin muryar ki kina fada da ya cikin ki. Shiga ɗaki.
Dakata, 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 ina so kai abu ɗaya. Kana ji ko? A raba ƴaƴan nan. A raba, kowa ya san yana bautawa kowa, yana bauta abu faɗan da yake bautawa. Ya ishe ni haka, ba zai yiwu ba. Shine magana. Kawai na gaji. Kowa ya san wanda yake.
Magana ya ƙare.
Eh.
Sai haƙuri fa. Kin ji ko? Gyatin ba gyatin ba, hansai. Kina ji da kyau, ina ga miki wata magana. Don Allah ki kama girman ki. Yanzu zan raba yara. Kowa ya ɗibi nashi. Kowa ya kula da shi. Ke ki ɗauki guda uku. Guda 10 guda nawa ya rage ne? To Allah ki ji da su.
A'a, sun min yawa. Sun min yawa. Nawa ne nawa? Uku in ji da su. In iyakaci abin da zan iya maka adalci a cikin a ɗauko guda biyu a cikin wa'annan guda 11 da suka saura. A bani guda biyu.
Kin cuta.
Happy jan lallai. To ni guda uku ma ba zan riƙe ba har Ke zan gaya.
Gaya masa. Ke za ki gaya masa. Shi ne ubansu.
Ba zan riƙe ba. Kwarai son sarki kuma ke baki saki raba ni da shi ba wallahi sai dai ki waje.
To kaji. To kaji.
Ba na dace.
Na ce kaji.
Ya da Allah ya ba da ya ke dala da
Wannan ce yarinya?
In ma bi da za ta abin abin.
To.
Zai ji tana fa fushi ne da In kika bi ta hankali za ta sauko ta yi.
Na ce tam. Na ce tam sai ka zauna ka gaya ma wani. Kauna ta yi kyau.
Ke kanki kin san sha'anin asibiti a gidan nan, ko baki sani ba? Yanzu jiya da malam ya zo yake faɗa, yake ta ƙare min magana, kin yi magana?
Ta ce magana shirya ta kai.
Saboda Allah.
Menene? Wai magana mace ne?
Mai gida, ya kamata a kai ta asibiti. Tana jin jiki, tausaya mata.
To, shi ne naki kawai? Ya kamata, ya kamata, ya kamata a tausaya mata ke? Shiga.